To, muna farko dai muna addu'a Allah shi gafarta ma Abba Kyari. Amma ba shakka rasuwa Abba Kyari a wannan lokacin ga shugaban ƙasa da mulkin demokradiyya nashi a Najeriya da kuma 'yan Najeriya, ni a tawa fahimta babban rashi ne. Dan ko ba komi, a matsayin shi na shugaban ma'aikata na fada shugaban ƙasa, kuma mutum kuza kasi na farko cikin makarrabai na shugaban ƙasa, babban rashi ne ga shugaban ƙasa. Ko ba komi, mutum ne wanda ya kare ma shugaban ƙasa bugu da yawa, ya kare ma shugaban ƙasa mutane da yawa da suke so su zo gare shi da wasu abubuwan da ba daidai ba, ya kare ma shugaban ƙasa abubuwan da suka taimaka mashi wajen tabbatar cewa an ɗauki shawarwari yanda ya kamata a lokacin da ya kamata, kuma an aiwatar da su a yanda ya kamata. Ba kuma baka cewa mutum 100% ingantacce ne, akwai kurakuran da yi, amma ba shi an ka duba abubuwan da ya na kirki, musamman a tsarin 'yan Najeriya na san a yi yanda aka ga dama a koyaushe, gaskiya Abba Kyari ya taka rawar da ya kamata a ce an mashi addu'a. Kuma ba shakka rashin shi babban ƙalubale ne ga shugaban ƙasa, babban gurbi ne da aka samu yanzu wanda zai wuya cikawa. Amma ko ba kuma yanzu akwai ƙalubale guda biyu. Na farko, shugaban ƙasa ɗauki lokaci takaitacce wajen yanke shawarar wanda zai naɗa, wanda zai iya yin irin abin da Abba Kyari ya yi. Dan shi shugaban ma'aikata na jiha na gwamnati ba abu ba ne, shugaban ma'aikata na fada shugaban ƙasa ba komai ba ne zaka ba kowa zaka ɗauka ba. Kowane rububi akwai buƙatar ka darje sosai wanda ka aminta da shi kuma da ke da ƙarfin zuciya ne abin da ya kamata. Dole a yi wannan cikin gaggawa domin yanzu ake buƙatar wannan ma'aikaci. Idan kuma aka ce za a ɗauki lokaci, za a iya kawo wasu ƙalubalen daban-daban, kuma akwai buƙatar sai an kula, an zaɓa, an tantance. Saboda kuma na fata Allah ya bashi ikon yin zaɓi na gari, shi kuma Allah shi gafarta mashi kurakuran da ya, Allah shi yafe mashi, kuma Allah ya ba mu ikon fahimtar abubuwa na gari da ya kamata a ce mun yi a duk inda muke.
Ba abun dariya ba ne ko abun murna. Mutuwa ta wuce komi. Duk yadda kake adawa da mutum, ko menene ya shiga tsakaninku, daga inda aka ce ya mutu, to wallahi komi ya ƙare. Ba sauran wani abin da za ka iya ɗaukowa kuma ka ce wai kana against a kan shi, saboda mai rabawa ya raba. So ni a tunanina, wannan mutuwa da Abba Kyari yayi wani babban darasi ne ga mu 'yan Najeriya wanda muke ƙaryata cewa cutar nan siyasa ce, ƙarya ce. Cutar nan babu ita, ko da mun yadda akwai ta, amma wasu wurare, wasu ƙasashe, ba Najeriya ba. To wannan mutuwar ta Abba Kyari ta girgiza al'umma da yawa wanda ma ba su yadda da akwai wannan cuta ba. A halin da ake ciki yanzu sun yadda da ita.
Ko shakka babu, rasuwar Malam Abba Kyari abu ne na tashin hankali, abu ne wanda zai taɓa maka zuciya. Wannan bawan Allah mutum ne wanda daga abin da na fahimta ya yi bakin ƙoƙarin shi wajen bayar da gudunmuwa ga gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wajen ganin bakin gwargwado an yi abin da yake shine daidai. Kar ka manta, mutumin nan ba shi ba ne ba shugaban ƙasa. Mutumin nan yana aiki a matsayi ne na shugaban ma'aikata na fada shugaban ƙasa, yana aiki ne a ƙarƙashin umarni na shugaban ƙasa. Mutum ne wanda ya yi bakin iyakar abin da zai iya yi a matsayinsa na ɗan adam na ya ga cewa ya bayar da gudunmuwa wajen tafi da al'amura a cikin wannan gwamnatin. Rasuwar shi abu ne wanda ni dai a matsayina na ɗan adam, kuma a tunanin da na yi na duk wani ɗan Najeriya wanda kwakwalwar shi take aiki yadda ya kamata, ya kamata ya damu, ya kamata ya masa addu'a ta neman gafara da yahiyar Ubangiji. Wani abu ne wanda bai kamata a ce duk irin yadda bambanci na siyasa ko bambanci na manufa ko bambanci na aƙida ya gita a tsakaninka da marigayi Abba Kyari, ya kamata a ce ka yi murna. Ni a tunanina, duk wanda kwakwalwarsa take aiki, wanda yake da cikakken hankali da natsuwa ta ɗan adam, bai kamata a ce ya yi wai farin ciki ko ya yi murna ko ya nuna jin daɗinsa don yau an wayi gari an ce babu Abba Kyari. Kaka manta, shine yana ɗaya daga cikin mutanen farko-farko waɗanda Allah ya jarabta da kamuwa daga wannan cutai. Kuma rahotanni sun tabbatar da cewa ya ma kamu da wannan cutai a yayin da yake ƙoƙarin yin wani aiki wanda ƙasar shi ta sa shi, tunda shugaban ƙasa ya sanya shi, ya tafi Germany wajen magana abin da ya shafi wani aiki na wutar lantarki, kamar yadda rahotanni ke bayyana. Ya dawo da cutai. Bayan dawowarsa kuma, Allah cikin ikonsa ta zamo ita ce sanadiyarsa, yau babu shi. In kana ganin kamar wani abu ne wanda za ka yi murna, sai ka tambayi kanka, yau da babu shi kai za a naɗa? Misali, yau da babu shi in ka yi murna, wannan yana nihin cewa kai kuma ka zo kenan babu ranar tafiya ka. Ya kamata kahin mu yi wani abu mu tsaya mu yi tunani, mu yi aiki da hankali. Ni ban yi tunanin wanda yake da cikakken hankali da natsuwa ya kamata ya murna ko farin ciki da mutuwa wani ba, ba wai Abba Kyari ba, ko ma wane ne, kuma kowane addini yake. In ya mutu dai ba kai za a maida matsayin shi ba.
In ya mutu, ba za a ce automatically duk abin da ya mallaka ya zama naka ba. In ya mutu an ce yau babu shi, ba za a ce kai kuma ka dawwama ba, babu mutuwa har abadan abada. Wannan wani abu ne ni a guri na abin nunin damuwa, wani abu ne wanda ya kamata kuma a matsayinmu na musulmi, ni a matsayina na musulmi zan iya ce maka abin da addini ya koyar yana daga cikin waɗanda shahidai wanda ya mutu a sakamakon annoba.
Firgice suke. Tabbas cutar nan sun yadda akwai ta, amma ba su ɗauka za ta kashe baƙar fata kamar yadda ake cewa tana kashe baƙaƙe ba. To gashi tabbas ta faro daga cikin gida. Cikin gida zan ce, tunda ta faro daga cikin fadar wannan gwamnati, cikin Villa. Daga nan ta fara, kuma daga nan ta fara ɗaukan mutane. So don haka talakan Najeriya ya kamata mu hankalta, mu da ba mu da mai tallafa mu sai Allah. Ko duk dokar da aka bada mu bi ta don kiyaye lafiyar mu da lafiyar iyalinmu. Ba wai za mu yi don gwamnati ba ne, don karin kanka ya kamata kai ma kanka faɗa ka natsu. Da akwai abinci da babu, ka roƙi Allah ya taimake ka ya baka. Kar ka jira gwamnati ta ce taimaka.
Ai yanzu gaskiya ta bayyana. Inda mutum yana ganin kamar ba gaskiya bane, to yana ƙara tabbatar mashi cewa gaskiya ce. Dan shi wannan ba Allah ta tabbata cewa tafiyar da ya Germany lokacin aka samu wannan cuta, kuma da ya shigo saboda alaka da ya da wasu mutane suka samu wannan cuta. Kaga kenan ta tabbata gaskiya ne, kuma gashi yanzu an tabbata cewa ita ce sanadiyar rasuwar shi. Kaga kenan akwai buƙatar ɗan Najeriya ya san cewa wannan cuta gaskiya ce, kuma ya ƙoƙarin abin da ya kamata yi na kare kanshi da kuma kare wasu daga samun yaduwar wannan cuta.
'Yan Najeriya inda suke tunani na cewa babu wannan ƙwayar cutai ta COVID-19, ina ga lokaci yayi da ya kamata kowa ya dawo cikin hayyacin shi. Magana ka ce babu ita kuskure ne, ko magana ka ce siyasa ce, sai ka tambayi kanka wace jam'iyya take, PDP ko APC. Idan ka ce magana ce ta zagon ƙasa daga Turawan Yamma, daga can ta faro, bai yiwuwa zan ma zagon ƙasa sai in fara kashe 'ya'yana da 'ya'yan jikokina da 'ya'yan makwabtana don ina so zagon ƙasa ya shigo gurinka. Wannan fitina ce, annoba ce, ya zama wajibi mu yarda da cewa akwai ta. Ya zama wajibi mu yarda da cewa babu abin da ya rage mana illa abu biyu: shawarwari na masana kiwon lafiya da kuma addu'o'i ga Ubangiji. In an bi haka, in Allah ya so ya da mutum sai ya tsira. Idan kuma Allah ya kaddara cewa mutum zai kamu da ita, to Allah bai kama ka da laifin kayi ganganci ko kayi isgilanci, kayi bakin yin ka, Allah ya jarabce ka sai ka kamu. Wannan daban da a ce ka ce ƙarya ne, ko ka ce siyasa ce, ko ka ce tugu ne na su Turawan Yamma.
Kuma ina ganin ƙalubale da kamata ce ya jawo hankalin ita gwamnatin tarayya, musamman shi shugaban kasa ta hanyar ma'aikatan lafiya, na cewa akwai buƙatar a duba tsarin mu na ba da kiwon lafiya a Najeriya, musamman abin da ya shafi isassun ma'aikata kuma ƙwararrun ma'aikata, abin da ya shafi kayayyakin aiki, abin da ya shafi gaba ɗaya harkar kiwon lafiya. Idan har za ta kama wancan a ce an rasa shi, to ina ga talaka wanda abin da zai ci ma yana mashi wahala? Saboda haka buƙatar a sake duba wannan da an tabbata cewa wannan ya zama izina ga gwamnati da shugaban ƙasa ta cewa an waigo akan sashen kiwon lafiya da a ƙara inganta shi don talaka ya samu sauƙi.
Haka kuma masu kuɗinmu, don girman Allah su fito su taimako, taimako na fi sabilillahi, na gida gida, ba taimakon a miƙa ma gwamnati ba ta raba wa al'umma. A'a, in zai yi cikin unguwarku, yankin rukunin unguwarku, a bi gida gida, akwai masu unguwanni, akwai limamai, akwai malamai, ko akwai kuma za ka ga wani elder da ake girmama a cikin unguwa. Duk ta hanyar su za a iya bi gida gida a sallama a miƙa maka ba tare da wani ya ji ba. Inda za a yi haka, dukkanmu za mu taimaki kanmu da kanmu ne, da masu kuɗin da gwamnatin da mu talakawa, har Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Muna roƙon Allah ya yaye mana wannan bala'i.